Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Najeriya garinmu ne, ba za mu je ko ina ba. Za mu dinga Krista sosai. Ka san Krista sun ce ba su jin magana. Kowa zai sama, kowa zai koma da cewa mu mun sha ƙarfin su. Yanzu Inyamurai ne suka ba mu taurin kai, amma za mu kama su. Daga yara zuwa manya za mu dinga yanka su kai. Za mu dinga yanka su mana. Mutum su. Don uwansa. Su shigo, su shigo, ka ce kai Donald Trump ko? Kaga
Lamarin Najeriya wani lokaci sai ka rasa dariya za ka yi ma ko takaici. Kun dai ji Inyamurai sun fito suna cewa su ne 'yan Boko Haram, ga shanayensu ma, wato su ne 'yan Boko Haram kuma Fulani. Sai sun kashe kowa, sun kidnapping ɗin yara, sun hargitsa Najeriya. Donald Trump ɗin idan ya isa ya zo. Wannan zai tabbatar mana da cewa mafi yawan abin da suke faruwa shirya su ake yanzu. Domin idan kuka kalli waɗansu bidiyoyin kamar na cocin nan da aka kai hari, wato an kawo hari amma mai kyamara yana nan, waya tana nan a saƙale tana ɗauka, su kuma 'yan ta'addan da yake kamar dabbobi ne, wato ba su ture ta ba. Duk abin da ake yi, 'yan ta'addan sun bar waya ta ɗauki komai, domin a ƙarshen bidiyon ma za ku ga har wani zai zo ya cire wayan. To kenan waye ya zo ya yi posting a social media aka ga fuskokinsu ko kuma aka hango mutanen? Gaskiya sai dai mu yi addu'a Allah ya ƙara kare mu daga sharrin masharranta. Ku dai duba ku gani yadda ake ta kitsa hare-hare, ake ɗaukan bidiyo, wasu suke fitowa Inyamurai, kana jin Hausansu ka san ba Fulani ba ne, ba 'yan Arewa ba ne, amma suna cewa wai su ne 'yan Boko Haram kuma ga shanayensu nan. Kai, 'yan uwa 'yan Najeriya, mu tashi mu dage da addu'a. So ake lalle sai Amurka ta shigo, sai Amerika, sai Trump ya shigo Najeriya ya wargaza ta, ya yi abin da ya saba yi a ƙasashen duniya. A gefe guda kuma a wannan satin an ga bidiyon yadda 'yan ta'adda suka shigo tsakiyan birni na Zamfara da makamansu da komai a fili, da sunan sun zo ɗaurin auren ɗaya daga cikin ɗan uwansu ɗan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan su ne ake cewa an yi sulhu da su amma ba su ajiye makamai ba. Wannan wani irin sulhun munafunci ne? 'Yan Najeriya, mu ƙara dagewa da addu'a. Lalle maƙiya sun samu a gaba ta ƙarƙashin ƙasa. Sun ga abin ya ƙi ci, yanzu sun fara fitowa lalle lalle sai an yi abin da za a hargitsa mana wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kuɓutar da waɗanda aka kama. Waɗannan 'yan ta'adda in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ya mana maganin su da su da waɗanda suke goya musu baya ko suke ɗaukan nauyinsu ta ƙarƙashin ƙasa. Shugabanninmu Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ya mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.